Wanda ta min private message cewa tana so ta rage tumbi, cewa abun ya dame ta. Wai ita allura take so a bata ko a mata surgery. Na faɗa a nan bidiyo na cewa allura da surgery suna da tsada. Kuma duk allura da surgery da zaka yi, in baka canja rayuwanka ba, duk ɓata lokaci ne. Don haka kai mai babban tumbi, in kana so ka rage, dole ka san tushen me ya kawo babban tumbi. Abin da yake kawo babban tumbi shine rashin exercise. Zaka ga mutum ya yi wata 1, wata 2, wata 3 ma bai san ma me exercise ba, baya exercise. Abin da kake ci baka iya exercise ka burning calorie. Banda haka kuma shine yanayin cin abinci. Kana soye-soye, ka soye wannan, ka soye wancan, ka ci wancan, ka ci wannan, sai ka yi tunanin cewa ba za ka samu babban tumbi ba. Kai da za ka iya cin rabin biredi a lokaci ɗaya, sai ka yi tunani ba za ka samu tumbi ba. Za ka sha shayi, akwai abubuwa masu shuga, banda haka za ka sa siga da yawa, sai ka yi tunani ba za ka samu babban tumbi ba. A cikin kuma akwai wanda suke iya cin rabin kaza. Wani ma ya ce min wai yana cin kaza guda ɗaya a rana, sai ka ce min ba za ka samu babban tumbi ba. Don haka in kana so ka rage babban tumbi, dole a koma tushen me ya kawo babban tumbi. Abin da yake kawo babban tumbi shine rashin motsa jiki da yanayin cin abinci. A mata kuma shine in sun yi ciki. Mace da take da ciki suna ciye-ciye, suna cin abubuwa, banda haka kuma nauyin da ake karawa a lokacin ciki. Don haka in kin aihu, dole ki koyi yin exercise, nauyin nan da kika samu ki zubar da shi. Amma yawancin bayan sun aihu suna shayarwa, za ka gan cewa ba su so su yi komai, suna wuri ɗaya, sai ka gan sun ƙara nauyi. Don haka dole ne a gane tushen babban tumbin. In an san tushen babban tumbin, an ɗauki mataki a kai, ya fi allura, ya fi kuma surgery.